Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Nudar kashi na 10, Bismillahirrahmanirrahim. Lallai mutanen nan kunya ta yi ƙaura daga idanuwanku, yanzu ashe kuwa kuna da zarar tahowa gida na Hadiza? Girgiza kai yayi Hadiza ta yi sannan ta ce, Hajiya Rukayya, kada ki yi jayayya da hukuncin Allah, ke kanki kin sani babu wanda zai yi fatan ko kuma ya so abin da ya faru ya faru. Nura da Saif duk ɗaya suke a wurinmu. Ke uwa ce kuma kin san zafi da raɗaɗin abin da muke ciki, musamman akan Nudar. Ita ɗan mace ce, gwanda Saif sau dubu akan abin da ya same ta. Tunda muka taso kanmu a haɗe yake, ko waye kai baka iya bambanta yaranki da yaran Hajiya Sadiya. To ya hakan ya kasance? Saboda ke da kuma Hajiya tun farko kun haɗe kanku, kuma ku kuka nuna mana cewa duk abu ɗaya muke, mu so juna mu kuma tausaya wa kawunanmu. Damuwa ɗayar mu damuwar mu ce, haka ma farin cikin ɗayan mu farin cikin mu ne. To dan wani abu ya samu Nudar, Saif ya zaɓe ta, kada hakan ya baki mamaki, domin mun gini ne a bisa wannan tarbiyyar da kuka ɗora mu a kanta. Kin ce shi kaɗai kika mallaka, na ji daɗin shi kaɗai kika mallaka a matsayin wanda kika haifa a cikinki, amma kuma ke kike da Halifa, Hajiya Rukayya. Sanan Nuruddin ma tun tasowarsa har zuwa yanzu, yadda kike mawarsa kike da iko a kansa. Uwar da ta haife sa ba ta da wannan damar, sai ya kusa sati a gidanki uwarsa bata sanya shi a idonta ba. Wannan duk ba haɗin kai ne kawo sa ba. Daga haka sai ta miƙe hannayenta wuri ɗaya alamun roƙo, tana mai ƙara kayar da murya ta ce, don Allah ki yi haƙuri, ina mai baki haƙuri a madadina da Hajiya da kuma sauran 'yan uwana baki ɗaya. Insha Allahu ɗanki zai dawo gare ki cikin aminci wata rana, domin ba mu yanke ƙauna ba, insha Allah. Tafiyar Saif tare da Nudar shine kwantar mana da hankalinmu, domin dorin tsibi zai farta ta cutu ba. Saif tsayayye ne mai tarin ilimi da baiwa, insha Allah babu abin da zai same shi. Daga haka ta ja hannun Nadiya suka fice sai gidan mijinta da ke gada biyu. Jikinta ne ya sanyi ganin irin kalar tarbar da Hajiya Fatima uwar gidan Mansur ta yi mata. Fuska dai ba yabo ba fallasa, kada ranka da ham. Duk sauran 'yan uwan ba su so ma aka shiga ba, amma ga ya Hadiza ta ce sai an shiga, an ba ta girmanta na zama babba. Ba su fi minti 5 a fat ɗin ba suka fito da ita zuwa nata gidan. Asiya. Tun ƙarfe 6 ya Hadiza da sauran abokan Saif ɗin suka je ga motocin al'ada na ɗaukar amarya da danginta da sauran mutanen arziki zuwa gidan aurenta. Haka aka fitar da ita aka yi ta gidanta. Kwai da aka gama sallar magariba kowa ya watse, ta rage daga ita sai ƙawayenta guda biyu. Duk da cewa Anti Zainab da Anti Firdausi sun daddane ta akan burin wai wulaƙancin Halifa a gare ta, akan tun bayan gama ɗaurin aure har yanzu bai kira ta ba. Kowace irin amarya da murna da zumuɗin ganin angon take a daren auren su. Sai dai Asiya a ranta wani irin ɓacin rai da takaicin Halifa ne ya turnuƙe mata zuciya. Ƙawayenta ganin har goma babu shi, babu labarinsa, yasa suka farta ba da ransu ya so ba suka yi tafiyarsu. Halifa. Ko da ya Hadiza ta dawo gidan, mamaki ne ya kama ta jin an ce har yanzu Halifa yana kwance ya ƙi ya tashi. Cikin damuwa ta shige ɗakin nasa, ta tarar da shi a kwance, jikinsa na fite da wani kalar hucin zafin zazzaɓi. Tana ɗaura hannunta akan wuyansa ta ji ya wani gishe da bala'in zafi. Nuruddin ta kira ta sanar mai nan da nan ya zo suka ɗauke shi zuwa asibiti, Hilal da ke nan unguwar Yarima. Na aka bashi duk wani taimakon da ya kamata har da zuwa ɗan wani lokaci. Sai ga bacci ya yi awon gaba da shi. Ganin har 11 ta gota ya sa Nuruddin ya fito da wayarsa ya ta kiran Asiya. Amma bata ɗauki wayar ba. Sai da ya mata kusan 20 minutes call sannan ta buga wani uban tsaki. Ta ɗaga wayar tare da kara ta a kunnenta cikin ɓacin rai ta ce, Lafiya wai? Ki yi haƙuri Anta Asiya. Dama na kira ki na sanar miki ya Halifa muna Hilal da shi ba shi da lafiya sosai. Gashi na har da aka ɗaura masa. Ɗan jim dai sannan ta ce, "Oke, yau ga nan zuwa yanzu na taho da ke. A aka bar shi kawai ba sai ka zo ba, sai da safe zan zo da kaina." Daga haka ta tsinke wayar tare da wurgar da ita gefe ɗaya. Jin wani irin sabon ɓacin rai ya ƙara sarƙafe mata zuciya. Nuruddin kuma shiru ya na ɗan wani lokaci sannan ya shiga ya sanarwa ya Hadiza abin da suka yi da Asiyar. Ari ta kira a waya ta ce ya zo ya zauna da Halifa ɗin. Bayan ya zo suka tafi gida ita da Nuruddin. Ta shiga tana sanarwa mama abin da ake ciki. Jin bata amsa ba ganin maganar take faɗa mata. Yasa ya Hadiza ta yi zubu tana kallon mama. Zuciya tana ƙara tsinkewa. Addu'a take tana roƙon Ubangiji yasa ba wani abu ne ya samu ƙwaƙwalwar mama ba. Tun jiya da abin ya faru musamman wuni. Babu abin da take idan ba bin mutane da ido ba. Sai dai idan abin magana ya kama dole take yin ta da ƙyar. Juyawa kawai ta koma waje ta kira Nuruddin ta ce, Ya ɗauki Huda sannan ya je ya ɗauki Fauza su taya Asiya kwana har zuwa gobe a sallamo mijinta daga asibiti. Suna zuwa gidan Mama Ruki, Nuruddin ya shiga. Cikin mamaki Mama Ruki ta ce, "Lafiya kuma cikin wannan tsohon daren?" Duba agogon wayar su a ƙarfe 1 na dare ake magana. Ne sai na mata abin da ke faruwa sannan ya ce Fauza ya so ɗauka. Shigewa ta yi kawai ba tare da ta ce masa komai ba. Gana haka ya sa Fauza fitowa da kayanta, shaf-shaf suka tafi ba ta jira umarnin Mama Rukin ba. Suna zuwa ya sauka ya buɗe gate, karnuka sai harshe suke musu kamar su cinye su. Bayan ya shiga suka fito a tare su uku suka shiga gidan. Zan take a falo ta sha kuka ta gode Allah. Ga wani uban tsoro da ya cika mata zuciya. Jin ana nokin bayan ta ji shigowar mota ya sa ta tashi domin ita duk a zatanta Halifan ne. Tana buɗe suka ido biyu da ita kai tsaye ta ce, "Me ya faru?" Fauza ce ta ce, "Ya Hadiza ce ta ce mu zo mu taya ki kwana tunda ya Halifa yana asibiti." Cikin wata iriyar tsanawar ta ninku a zuciyar Asiya ta katse mata hanzari cikin masifa da faɗin, "Ba buƙatar hakan." Daga haka ta yi shirin ƙofar da ƙarfin bala'i akan fuskar su tamkar za ta ɓallata. Mamaki al'ajibi shine kwanci ƙara akan fuskar su, musamman Nuruddin tun kiran ɗazu ya tuna mishi haka haka. "Ku zo mu tafi Anti Fauza, dare yana ƙara yi, ita ta sani sai ta zauna ta ci kanta. Allah Ubangiji ya kawo abin da sai ɗora ta mara kunya, ya hana mata bacci har gari ya waye." Haba Nuruddin, ba fi daɗi gaskiya. Dan farkon ka miji na ganin asibiti a ce ƙarnansa su zo su taya ka kwana ba daɗi. Ta bi baki Huda ta yi sannan ta ce, "Anti Fauza, zance kawai kike a nan, amma kin san bata kyauta ba abin da ta yi. Ni wallahi gaba ɗaya lokaci guda ta zube min. Mijin aka ce ba lafiya fa. Inda dai wani uzuri ne don ta jawo shi ba damuwa. Amma mutum na ganin asibiti ki tsaya kina hauka a gefe, wallahi da a ce ni ce ba zan iya kwana ba sai a asibitin." Nuruddin ya ce, "To ke ta hankali tarbiyya ba ɗaya ba ne ai." Haka dai suka yi tafiya suna tattaunawa har suka isa gida. Wasa-wasa sai da Halifa ya share kwana 3 a asibiti sannan aka sallamo shi. Gidan mama ya ba Arif umarnin ya ajiye shi. Ko da ya je Nuruddin duk ya tarkata masa kayansa, komai ya shirya akwatuna, kwalaye, buhu da sauransu. Domin duk wani abin da ya san mallakinsa ne ko tsinke bai rage ba. Falon mama ya je ya kwanta akan kujera ya yi shiru tare da lumshe idanuwansa kamar mai bacci. Fitowa mama ta ita da yayi Hadiza suka zauna a falon. Kowa ya tsira masa idanu yana kallon sa. Halifa silalawa ya zuwa ƙasa a hankali tamkar wani maciji ya zauna. Sannan ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Babu wanda ya yi ƙoƙarin hana sa domin tunda abin ne ya faru bai samu ya yi kuka irin na yau ba. A hankali sautin kukan nasa ya fara yin ƙasa tare da ɗagowa ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. Yana kukan yana kukan yana faɗan, "Saif, Saif ya fi ni ko? He leave everything behind." Ya bi bayanta domin yana gudun kada wani abu ya cutar da ita. Amma ni da na raine ta da hannuna na kasa. Jirgin saka iya Hadiza ta yi sannan ta kalle shi wanda shi ma ɗin ita yake kallo ta ce, "Ko kai ba ka yi kuskure ba Halifa. Zuciyoyi ne Ubangiji ya halitta mana kowa da irin tasa. Shi da ya tafi da ita bai yi kuskure ba. Haka zalika kai da ka tsaya ba kai kuskure ba. Har abada ba zan taɓa manta halin da Nuruddin ke ciki ba. Amma kuma a halin yanzu zuciyata ta ɗan samu sukuni kaɗan saboda sai yana tare da ita. Da a ce kai ne ke can da hankali na zai fi ɗagawa, ka san dalili?" Da zo ya yi girgiza kansa alamun a'a ta ce, "Because Saif is smarter than you. Ya fi ta ƙasar-ƙasar, sannan ya fi ka wayo da dakiya. Insha Allah duk inda suke suna lafiya. Ka kwantar da hankalinka. Ka tuna kai ango ne tun kwana 3 da suka wuce. Your wife was not happy the way you ending up. Kuma ko ni ce, I want to be happy Halifa. Ka lallaɓa ta please. Nuruddin ya gama gyara maka kayanka. Sannan na Huda ta shirya maka girki na musamman na kaji daban. Ga lemuka can a fridge. Ka je ka yi wanka, gwanan na ajiye maka. Za ka gan su a iron bucket. Sai ka gama na sabulu sai ka yi shi daban. Idan ka kammala ga makullin mota na a hannun Nuruddin da yaɗo ya saya maka. Kamar yadda ya maka alƙawari bayan ya ba Yusuf. Ka je Allah ya ba da zaman lafiya da haƙuri." Kallon mamai da hawaye kwance a fuskarsa kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Mama, Allah zan da ku lafiya ya ba ku haƙuri." Miƙewa ya jiki ba ƙwari tamkar a busa shi ya faɗi haka yake tafiya. Rashin Nuruddin ya ce ya ɗauko masa kaya. Ko da ta kai masa wa masu ɗin ya saka a mota. Dama aure da tun yana gun su mama ta zuba masa kayansa a mota. Yana isuwa ya miƙa masa makullin mota tare da ya masa sai da safe ya juya ya koma gida. Bayan ya shiga motar ma ya jima a zaune na tunani musamman da ya waiga gefensa ya ga motar Saif Motar da yake cewa da ita sai ɗauko Asiya, sai ya yi mugun gudu da ita wanda sai ta yi amai, sannan ya ajiye ta ya zo ya ɗauko sa, shi ma sai ya ji gudu da shi. Ya gama wa nasa ko yana kuka, sannan ya dawo da shi gidan amaryarsa. Lokaci ɗaya ya wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo, sannan girgiza kai ya share hawayensa ya kunna motar ya tafi. Ko a nan ɗin ma da ya iso ya jima bai iya fitowa daga motar ba, domin tuna Asiya da ya ba ƙaramin ƙona masa zuciya ya ba. Wai mata aurensa ce za a ce an kai shi asibiti ya kwana 3, ta kasa zuwa ko da sau ɗaya na duba shi. A hakan ma sai min ƴan uwansa da baƙar magana da habaici take. Shi wallahi da a ce sun yi shawara da shi, ko abinci da rana ba za su kai mata ba. Yana nan dai ya ga wankin hula na neman kai sa dare. Ya sa ya fito jiki ba kuzari ya nufi cikin gidan. Zuciyarsa na yi masa wani iri. Asiya kuma bata minti 10 da dawa daga rakiyar ƙawarta ba ta ji dirin mota. Ta ɗi baki ta a tunanin da Nuruddin ne ko Arif suka kawo Huda wurin kawo mata abinci 'yan wahala kawai. Ran da aka kawo ta a zaune ta kwana tana ta aikin kuka har gari ya waye. Ta yi nadama auren Halifa har ta gaji a rayuwarta. Shi yasa gari na wayewa ta kira Umma tana sanar mata irin wulaƙancin da Halifa ya mata. Wai ba shi da lafiya yana gadon asibiti. Cikin ɓacin rai ta tada Firdausi akan ta je ta taho mata da ƴarta. Firdausi na fitowa ta shige ɗakin da Aunty Zainab take ta shaida mata abin da ake ciki. Cikin ɓacin rai ta kira Asiya wani tana ɗaga ba ta jira komai ba ta ce, "Ni wallahi ban taɓa sanin karatun da wayarki. Karatu da wayewarki ba su yi miki ranar komai ba sai yau. Shashasha kawai mara hankali. Sai ke ki biya wa Umma ki baro gidan mijinki don kawai an kai shi asibiti ba lafiya. To yanzu da ya yi miki laifin me? Ko kuma su ƴan uwansa da kike zagi laifin me suka miki? To shikenan Asiya, ki dawo ga gidan nan ki zauna. Ki dawo a barbaɗa ki a faifi a ce an kai ki gidan miji jiya an sako ki yau tun da sassafe. Kin ga za a zage ki, a zagi ubanki, a zagi uwarki da mu baki ɗaya. Kuma illar abin mutane ba su iya juya zance ba. Kin sani sarai. Ya rage na ki zauna ko kuma ki taho kamar yadda kuka buƙata ke da Umma." Kit ta katse kiran tare da kallon Firdaus ta ce, "Yanzu ki tashi ki je gidan, ki ƙara tsorata ta kuma ki nuna mata komai haƙuri ake. Daga nan sai ki dage cewa Umma ya an sallamo shi ma har ya dawo gidan. Kin san halinta. Ni kuma yanzu zan je na haɗa mata sauran kayanta da kuma gararsa da za a kai. Kina dawowa sai mu tafi mu sauke nauyi. Daga nan ni da na dawo gida zan tafi yau yau ɗin nan." Cikin jin daɗi Firdaus ta miƙe tana faɗin, "To shikenan Anta Zainab, insha Allah haka za a yi. Mun gode wa Allah da samuwarki a cikin rayuwar mu Anta Zainab. Wallahi ko baban su Khalid kullum ya banki yake. Kiyaye ce ta gari. Shawara mai kyau kike gaya wa mutum ko bata masa daɗi ba." Ita dai murmushi kawai ta a ranta tana ƙara mamakin rayuwa irin ta Umma. Tun daga ranar shikenan ta zauna ta shiru bata sake ƙorafi ba. Ƙiri-ƙiri ta bushe idan ta ƙi zuwa dubo Halifa a asibiti, wanda kullum su Anta Zainab sai sun kira ta ce ai ya ji sauƙi, gashi na kwance a gida yana amsawa. Ya Hadiza maran da su Fauza suka je suka sanar mata irin wulaƙanci da ta musu. Fada ta rufe su da shi tana faɗin laifin su ne, maybe ba su yi operation ɗinta yadda ya kamata ba ne shi yasa. Washe gari tun da sassafe ta saka Fauza shirya mata breakfast mai rai da lafiya. Ta saka Huda ta ce ta je ta kai mata. Da rana ma haka aka yi, da dare ma haka. A kwana 3 da duk Huda ce ke kai mata abincin safe, rana da kuma dare. Zuwan farko Huda ta jima tana nokin, wanda sai ta gama wulaƙancin ta sannan ta taho ta buɗe. Zuciyarta ce ta tsinke ganin Huda cikin wani irin masifaffen wanka. Ga fatan ta yi luƙui-luƙui ta sha gilas, ga ta arniya waya a hannunta, ta haɗu iya haɗuwa. Tana ganin haka ita da kanta san cewa Huda ta ci uwarta, ta yagale da a komai ma. Shi yasa ta yi surutu tana kallon ta. Ita ma dai Huda abin da ta yi kenan. Tana wani cincin gam, tana wulaƙanci kai tsaye ta ce, "Breakfast amarya Uncle Halifa." Dama already ta dare basket ɗin a bakin ƙofar. Juyawa kawai ta tafi abinta. Da rana ma haka suka yi, da dare ma haka, har tsawon kwana 3. Kullum sai dai ta kira ƙawayenta su zo su baje su kwashi girki, sannan su sha fira, idan dare sai su tafiyar su. Yana turo ƙofa ya ganta zaune ta ɗaura ƙafarta da irin ɗaya tana danna wayarta. Duk da irin haushinsa da take ji, ganinsa da ta yi yanzu bai hana zuciyarta tsinkewa ba. Halifa mutum take jin sa can cikin ƙololuwar ranta. Matsalar ta guda ɗaya ce da shi. Amarya Halifa. Muryarsa kenan da ji ta ɗauki dodon kunnenta, wanda saka ta jin wani abu ya ɗarsu a zuciyarta nan take. Miƙewa ta yatse tana kallon sa. Shi kuma sai wani murmushi yake wanda za ka gani ka san na ƙarfin hali ne. Suna haɗa ido ta yi saurin kawar da kanta gefe guda, tana mai tserewa kallon sa. A hankali ya tako ya zo gabanta tare da kama hannayenta.
Ya ja ta zuwa jikinsa cikin wata iriyar murya ya ce, "I'm sorry Asiya, ba laifina ba ne, laifin ciwo ne, ki yi haƙuri kin ji?" Lafiya ta yi laƙwas a jikinsa, ita kanta ta san cewa idan har ta san kunya to dole ta je ta a yau. Domin ba yadda za a yi mutum yana kwance a gadon asibiti tsawon kwana 3, ka ƙi zuwa ka duba sa, sannan kuma ya dawo shi ya tsaya yana baka haƙuri, abin nan bai yi shawa ba. Murya na kakkarwa don bata san ma hawaye take ba akan jin kunya yadda ya tarbe ta, yayin da kamar kuma ba mai faru ba ta ce, "Ka yi haƙuri Halifa, kawai dai raina ne ya ɓaci, a cewar ranar auren mu wai kana da gadon asibiti? To baki gode wa Allah ba Asiya, wani angon a rana yake mutuwa ko kuma ya samu accident ya ci masa mummunan rauni. To su kala waɗannan amara su ce me kenan?" Haka ne, da Allah ka yi haƙuri. To ai ya zama dole, kuma kin manta cewa amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida? Ko kuma kin taɓa ganin wanda ya fushi da amaryarsa ko gaisa ba a yi ba? Ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta ce, haka ne. Zauna ya kan kujera jin wani jiri yana kwasarsa. Zaunawa ta tare da lafewa a jikinsa tana shaƙar ƙamshinsa da ya matuƙar yi mata daɗi. Shi kuma rinsa idanuwansa kamar mai bacci. A hankali Nudar da Saif na dawo masa cikin tunaninsa. Tun tana ganin al'amarin wasa sai ga sa kusan 11 bai wani yunƙuri ba. Halifa, ni fa bacci nake ji. Firgit ya yi tare da buɗe idanuwansa waɗanda suka zanza launi. Kada murya a hankali ya ce, "Mu je mota mu ɗauko abinci da sauran kayana. Yi haƙuri bacci ne ya ɗauke ni." Daga haka suka je mota, suka ɗauko abinci suka zo suka ci. Tun ranar Huda ta kawo mata girkin gidansu ta ɗanɗana tun daga ranar da zarar ta ga abincin gidan yawon ta ke tsinkewa. Bayan sun kammala suka je ɗakin da suka yi alwala suka zo suka yi nafila, sannan suka shirin kwanciya suka kwanta. Nudar muna isuwa kan babban titi, ya bai tare mana mota mai wucewa muka shiga. Na san yayi haka ne don kada mu je tasha daga baya a zo neman mu. Sai ya fi kowa sanin halin alƙali, bai cika son hayaniya ba. Shi ɗin kaifi ɗaya ne, idan ya yi magana da wahala a samu abin da zai canza ta. Tafiya kawai muke wanda bamu sauka ba sai a Funtuwa. Restaurant ya nufa da ni wanda ni babu abin da nake sai bin sa duk inda ya sanya kafa. Kuma tun da muka fito har yanzu bakina da nasa bai haɗu ba da sunan magana. Sai bayan mun iso restaurant ɗin ne ya kalle ni ya ce, "What do you want to take?" Girgiza kaina yi alamun na ƙoshi ina mai share hawaye na da tafin hannuna. Ke, ni abokin wasan ki ne? Da sauri na girgiza kaina cikin ruwan murya na ce, "Ya sai duk abin da aka bani zan ci." Ƙarya ce kawai na shirga masa, domin ko ne aka dunkula aka bani wallahi ko sai kashe ni ba zan iya ci ba. Haka sai aka kawo min ti mai kaurin gaske kamar yadda ya sanni a gida. Ni ko ƙarfe nawa ne ina iya haɗa ti na sha duk sanda raina ya buƙata. Rike kofin ne a hannuna ganin haka ya sa shi matsawa gefe ya ciro waya sai kira Mira. Ita ce mutum ta farko da take ransa, domin ya san yanzu a duk inda take tana cikin damuwa na jinsa shiru tun jiya da safe. Su mama ya san cewa suna cikin tashin hankali, but Mama Ruki da Mama Sadiya. But ko kaɗan. Ko gudun ba zai kira ba sai ya cimma manufar da ke ransa tukun. Mira ita ce tauraruwar Saif wadda ya gama aminta da ita akan ta zama abokiyar rayuwarsa. Shi yasa bai kasa a gwiwa ba ita ma ya zayyane mata duk abin da yake faruwa ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba. Bayan ya gama yi mata bayani, ransa na masa wata irin azalzala ya ce, "Mira, abin da yasa na sanar miki wannan shine I don't know where life alternative halin da nake ciki a yanzu. Ba zan iya bari ƙanwata ta shiga duniya ba, wallahi tallahi sai dai idan bana raye. Saboda haka idan kin samu wani ki bashi dama. Na janye kada ki tsaya jira na. Idan har na ce ki tsaya jira na, ni ma na so kaina don ban miki adalci ba. Ko iyayenki ma ba za su yadda ba. Na roƙe ki kuma kada ki sanar musu wannan. Kawai ki faɗa musu cewa ni ne kawai na ce na fasa auren. Naki kawai su ba wa wani." Mira kuwa bata san lokacin da ta faɗo daga kan gadon take kwance ba, tsabar kaɗuwa da gigita. Cikin tsantsan tashin hankali, zuciya na wani irin buga da ƙarfi tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito ta ce, "Kai mahaukacin saurayina, ina kake tunanin za ka yi 'yar mutane? Wait, wai da waye kake ikirarin za ka rabu? Ni? Ai wallahi kamar yadda na saba gaya maka ni da kai sai mutuwa. Ka hawo mota yanzu nan, ka zo ka kawo ta gun mamina." Mira, wannan ba abun wasa ba ne. Da yadda ke tunaninsa ya wuce ni. Ke yarinya ce har yanzu ba za ki fahimci komai ba. Yadda kika fahimta daban, fahimtar iyayenki kuma daban. Sai an jima. Saif alƙali, Saif. Haka ta ji ya tsinke waya kai tsaye babu wani tunani. Durƙushewa ta a ƙafafuwanta ta fashe da wani irin masifaffen kuka.
Jiki na rawa ta sake gwada lambar ta, ta yi ta ringin ɗagawa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa salamu alaikum. Masu sauraro.